Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da shigowa cikin wannan darasi na biyar, darasin na jami'ar koyon CorelDRAW na ɗaliban Ɗan Baƙarya TV. A yau za mu kwatanta zana yadda aka zana tambari na Facebook, wanda duk mai shiga shafin intanet, ma'ana social media, yana ganin tambarin Facebook. Kamar haka yanzu da kuke na je na jayo tsuffa ta mai dungu huɗu har na kawo ta na ba da kala. Yanzu abin da ya saura, zan je in zana wannan baƙin farin tambo ɗin ne kamar haka. To da yake irin wannan F ɗin ne, amma ƙaramar F, abu ne mai sauƙi. Yanzu gashi zan sa ƙaramar F, zaka idan na a cikin tarin madanai ɗinka, ma'ana cap lock, za ta baka wannan harafin. Na riga na sa wannan, bari in ɗauki hannuna daga wurin in goge wannan, saboda wannan na riga na mistake nasa. Sai in ɗauko shi in kawo shi nan tsakiya, ko in danna P, letter P a tarin madannan nan domin ya kawo mini da zane na a tsakiya. To kamar yadda kuke gani, Facebook fara ce, zan zo in bada fara kamar hakan nan, kun gani? To sai abu na gaba, duk mai kallon Facebook ko wanda yake da account ɗin Facebook ya san akwai wasu 'yan ɗigo-ɗigo waɗanda sukan tafi kafin kai login ka buɗe. Su ma ɗin bari mu gwada su. Ban ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas. To da haka zan ƙara musu ƙiba ta hanyar bold, ko kuma in ƙara musu ƙiba kamar 30 ko 40 da wani abu. Sai in zo in danna bold domin su ƙara ƙiba. Sai in danna kibiyar ɗauka, sai in komo alamar farin kala. Kun ga yayi. Yanzu sai in gwada ɗaukowa in kawo nan ash, sai dai background ɗina ya tafi, zan danna Control Z domin dawo baya. Nan kuma zan yi highlighting saboda background fari ne, su ma faru ne, ba zai yi ba. Kayya, nan ɗin ma background ɗina ya tafi, zan danna Control Z in koma in yi highlight. In nayi highlighting na ga inda suke, ina iya danna letter P ma direct su dawo, ya danganta. Yanzu ga suna ɗauko kamar yadda kuke gani kamar haka, amma nan aje sunan ba zai yiwu ba. Ina iya ɗauko su in kawo su kamar nan saman nan, alamun kamar ɗigo-ɗigo ɗin Facebook ɗin zai buɗe. To kwacan kwacin misali, haka aka zana logo ɗin na Facebook, wanda duk mai shafin Facebook ko wanda yake buɗe Facebook ko wanda yake mu'amala da Facebook app ya san kayan ta buɗe ana samun irin haka ɗin. Don haka idan muna so mu exporting ɗin wannan a matsayin hoto ko a matsayin banner ko a matsayin poster, kai tsaye sai in je in danna export kamar nan haka, in yi click, export ɗina zai buɗe kamar haka. Sai in je in dubi ina nake son ajiye shi, sai in je in cire PDF in soka shi a PNG ko kuma a JPEG, ya dai danganta daga inda ɗalibi ko ɗaliba suke so su ajiye aikin nasu. Sai in zo in ajiye shi a desktop domin zai sauƙin gani. In na ga dama zan iya bashi suna, in rubuta mai duk abin da ga dama dai da zan gane, sai in ce export. Kai tsaye hoto na zai fara fita kamar yadda za ku gani yana ɗan loading. Zan iya danna color ɗin RGB, in koma in sa custom, in sa high, saboda hoto na ya da kyau, ma'ana abin ba na buga ba ne. Idan da bugawa zan yi, sai in bar shi a CMYK, amma wannan tun da ya zamanto a online ne, for example, sai in bar shi. Sannan abu na gaba kafin mu shiga a darasi na shidda shine yadda ake zana wannan. Kowa da ya santa ina ganin, Chrome, wadda ita muke browsing da ita, muke shiga mu downloading ɗin wasu abubuwa, hoto, bidiyo da dai sauran wasu abubuwa, file, document da duk wasu abubuwa na browsing. To yanzu ita zan gwada zanawa kamar nan. Idan na zo na yi cakon tagwayen caka akan wannan, ko ka danna a tarin madannan naka F6, idan kai control ka jayo, za ta buɗe maka wannan tsuffar kamar haka da kake gani. Ɗalibi ina ga zai ga kamar haka. Da haka zan ƙaro mata ƙiba domin ɗalibi mai kallo na ya fahimci me nake nufi a nan. A yayin da take haka, zan danna Control D a tarin madannan nan na kwamfuta domin kawo ta kuma tsakiya, sai in danna letter P domin kawo zane na a tsakiyar shi wannan allon rubutu. Yanzu nan daga ciki kuma sai in koma in ɗan yi sama kaɗan, sai in danna Control D domin duplicating kenan, shi ake kira da Control D, domin in yi duplicating ɗin wannan tsuffa ɗin. Na jawo wannan, sai in danna Control Z. A duk lokacin da ka yi kuskure a CorelDRAW, kana iya danna Control Z domin ka koma baya, ma'ana shine Control Z. Sannan idan ka danna kuma Control Y, shine undo, za ka koma gaba daga inda ka fito. Yanzu kamar nan idan na danna P, kuna ganin yana ta komawa daidai gwargwado. Duk wanda na yi kuskure na danna P ko kuma Control Z, zan koma baya. To yanzu saboda na cire wancan, zan sake yin duplicating ɗin wannan, Control D. Gashi na duplicating ɗin, sai in ƙara jayowa haka kamar haka yadda kuke. To kamar yadda ɗalibi yakan iya shiga ne akan allon namu, akan na'urar tamu kamar haka. Zan ƙara jayo wannan kamar haka, kamar yadda shi ɗalibi zai iya gani kamar hakan nan. Me yayi min saura? Sai in je a rectangular kamar haka, sai in gwada jayo ta in kawo ta nan. Cikin sauƙi zaka zana wannan tambarin na Chrome.
To da yake ina jawo mouse ɗina na ɗan min delay, to ba lallai ne na kai wannan delay ba, domin ya danganta daga yanayin kalan mouse ɗin da ke amfani da shi. Yanzu kai tsaye zan jayo ta wannan daga ɗigo-ɗigo ɗin nan. Idan kuka lura, akwai wasu 'yan ɗigo-ɗigo wajen. Bari in ƙara jayowa domin ɗalibi ya ga abin da nake nufi. Kai tsaye idan na jayo ta na kawo ta nan, kun ga na samu asalin yankan da nake so. Ba a nan gizo ke saƙan ba. Yanzu zan gama sa waɗannan layi-layi, ma'ana guda uku da ita Chrome take amfani da su. Bayan nan sai in je in yi wani abu da kira Smart Fill. Amma dai kafin sannan, yanzu ina kan saka wannan yanka-yanka, gidan dare gidan daren guda uku da ita Chrome take amfani da su. Yanzu na yi ɗaya, na yi biyu, na goge wannan. Yanzu sai in koma a yanka na uku wanda CorelDRAW, wanda Chrome take amfani. To kamar yadda ɗalibi zai iya gani, idan kun duba, muna da yanka irin na misali, a misalce irin na CorelDRAW. Abinda zan yi, zan je in ɗebo Smart Fill, gashi nan ina zuba shi ne na ƙasa a logo ɗin. Kun ga na sa duka kalolin. To da yake na san ɗalibi zai iya tambaya ya na sa wannan kalolin, ya danganta daga yanayin yadda na yi ɗaukan bidiyon ne. To amma ɗalibi war ka sa wannan kala ta Smart Fill, ko kuma ɗaliba, kana iya zakkuwa ka zaɓi kalolin, su ne wannan a gefen. Kai tsaye ka haɗa tambari, ka haɗa logo na Chrome ko kuma wani logo na wani abu. Sannan ɗalibi ko ɗaliba ko kuma son su koyi harkar CorelDRAW, ina mai tabbatar muku da cewa da ka dage da duka abin da za ka yi, idan har ka yi haƙuri, to ina tunanin wata rana insha Allahu za ka iya. Sannan CorelDRAW tana da matuƙar daɗi da sauƙi wanda za ka iya zane, design wasu abubuwa masu muhimmanci waɗanda za ka iya taimakon rayuwarka ta yau da gobe, domin duka abubuwan da muke yi muna yin su ne kyauta ga 'yan uwa waɗanda suke so su kama sana'ar CorelDRAW. Kai ko da a ce za ka shiga computer school, na tabbata insha Allahu idan ka kasance tare da mu, sai dai kaga can maimaici ake maka domin komai.